Masoya manzon Allah ko ba su ne ba? To asali abin da ka faruwa, kadiyar da ka faruwa Kano, su dai yan biɗa ƙarya ta riga ta ƙare musu. Yanzu ba magana aka yi wani ya shigo biɗa ba. Yanzu waɗanda a ciki aka bi a tattare, saboda duk wanda yake da basira ko bai yi karatu ba ya san biɗa ƙarya ce. Abinda ka lokaci, abinda ka tashe shine qala Allahu qala rasuluhu. Magana an yi maholki, an yi kaza, yanzu ba lokacin maholki na ba, lokacin karatu na. Ummatu ikra muki, mu al'umma buɗe littafi karanta, in baka iya maholki jihadin na wallahi don mu kashi ɗaya za mu baka. Don haka abinda ka faruwa tsakanin Malam Lawal Triumph da yan bid'an Najeriya ba fa wata matsala ta ba. Su wallahi sun san bai zagi manzon Allah ba, sun san bai soki manzon Allah ba. Shine Malam Lawal Triumph ya kawo Jawahirul Ma'ani yana karantawa. Shi ko Jawahirul Ma'ani in ana karanta shi biɗa ta tashi da aiki. Don ni? Saboda duk ƙaryayyakin da Tijjani yawa manzon Allah suna cikin Jawahirul Ma'ani. Don haka masu cewa ai a babu wani abu, a ci gaba da karantar da al'umma, mutane suna ganewa. Amma maganar Malam Musa Ayuba Luko, Allah ya saka mai da alkhairi, yace za mu ɗauki littattafan nan na 'yan ɗariƙa mu ci gaba da karantawa, ana tona asirin abin da a cikin littattafansu. To Allah miya illa in abin ƙwarai na kowa ku bari a karanta kowa ya jiya. To mu ma mu kawo wani abu cikin Jawahirul Ma'ani. Jawahirul Ma'anin ga da ba su son a karanta, na ce Tijjani yawa manzon Allah ƙaryayyaki da dama, kuma ya ɗafa ma kai ne karamomi na ƙarya. Daga cikin abin da Tijjani ya faɗi cikin Jawahirul Ma'ani, ina ƙalubalanta duk 'yan bidi'an Najeriya wanda ya isa ya hito ya ce babu wannan magana. Kuna fahimta? Ya ce wa aqulu lakum, ina faɗa gare ku susuwa su mu wallahi babu ruwanmu da shi. Inna maqamana inda Allah fil akhirah, matsayin mu inji Tijjani, inna maqamana inda Allah fil akhirah, matsayin mu a wurin Allah ranar alkiyama, la yasiluhu ahadun min al awliya, ba wani wanda ya isa ya kai wannan matsayin cikin waliyan Allah, wala yuqaribuhu, ba wanda ya isa ya kusanci wannan matsayin. Wai Tijjani na ka cewa matsayi ne a ranar alkiyama a wurin Allah, ba wani cikin waliyan Allah wanda ya isa ya kai wannan matsayin. Kuna fahimta? Wato abin mamaki, la man sagura wala man kabura, babu ƙarami babu babba. Kuna fahimta? Yake cewa duk wanda adda matsayi kowane na bai kai matsayinsu ba ranar alkiyama a wurin Allah. Wannan gaskiya ta Tijjani ya faɗi ko ƙarya? Gaskiya ta ya faɗi ko ƙarya? To irin waɗannan ƙaryayyakin Abbasu son ana hitowa ana faɗa. Kuna fahimta? Irin waɗannan ƙaryayyakin Abbasu son ana hitowa ana faɗa. To abin da yake wannan, yanzu Tijjani ya yi ƙarya, ya ce matsayin da aka gare su a wurin Allah ba wani wanda ya isa ya samu wannan matsayin ranar alƙiyama. Mun ka ce ƙarya ta ya kai. To kun san abin mamaki? Suna da wasu halittu da suka bauta ma. In dai kayi karatu wallahi ka san haka. Suna da wasu halittu, waɗannan halittu sun ba su siffar Allah, irin aikin da Allah ka yi sun ka ba waɗannan halittu. Waɗannan halittun duk ɗan ɗariƙar da ka sani ce mai yayi mata arifin waɗannan halittun suwa. Akwai waɗanda suke kira nujaba'u, akwai waɗanda suke kira nuqaba'u, akwai waɗanda suke kira abdalu, akwai waɗanda suke kira aqdabu. Kuna fahimta? Akwai waɗanda suke kirawa, wato in sun ka ce nujaba'u, suwa suka nuhi? Sun ka ce wasu halittu na guda 313. Kuna fahimta? Cikinsu an ka tace an ka hidda wasu guda 70. Kuna fahimta? Su ake kira nuqaba'u. Waɗannan nuqaba'u guda 70 an ka tace cikinsu an ka hidda guda 40, su ake kirawa abdalu. Cikin guda 70 an ka tace an ka hidda wasu guda 7, su ake kirawa, su ake kira aqdabu. Cikin guda 7 an ka tace an ka hissa wasu guda 4, su ake kira autadu. Cikin guda 4 an ka tace an ka hidda wani babban gingimin annan guda, shi ake kira gausu. To kun san abin mamaki? Abin mamaki, wai shi yanzu gausu yana can Makka daidai ɗakin Ka'aba, bukatocin bayi duk in sun hakama shi aka sawa shi ka biya. Wannan magana kafirci ta ko musulunci? To ku bari mu dawo mu ji cikin Jawahirul Ma'ani, shi Shehu Tijjani sai yi bayanin waɗannan. Kuna fahimta? Yake cewa i'lam anna haqiqatal qurbaniyya hiya khilafatul uzma anil haqqi fi jami'il wujudi jumlatan wa tafsilan. Hina ma kana rabbu ilahan kana huwa khalifatan fi tasrifil hukmi wa tanfizihi fi kulli man alayhi uluhiyatullahi ta'ala. Fala yasilu shay'un li ahadin ka'ina ma kana min al haqqi illa bi hukmil qudubi. Wannan magana kafirci ta ko musulunci? Yake ca ilam ka sani kaiwa kai dan Tijjaniya, mu wallahi babu ruwanmu da Tijjani balle Tijjaniya. Anna haqiqatal qudubaniya, haqiqanin qudubanci da kaji ana hudan akwai aqdabu, hiya khilafatul uzma anil haqqi mutlaqan fi jami'il wujudi jumlatan wa tafsilan. Halifanci daga Allah, Khalifanci idilaki na game ya game kowa, fi jami'il wujudi, ga duk wani samamme, jumlatan wa tafsilan, jumlace da rarrabe. Don Allah wannan magana akwai ganganci a cikinta ko babu? Akwai ganganci a cikinta ko babu? To wannan magana da Tijjani yayi cewa wai fi jami'il wujudi jumlatan wa tafsilan hina ma kana rabbu ilahan, yayin da Allah ya zama shine abin bauta, huwa kana khalifatan fi tasarrifil hukmi wa tanfizihi. Shi wannan kudubi shine khalifa wurin jujjuyar da hukunci da zartar da hukunci. To mi kaka so ka ce mana Tijjani? Sai ce fala yasilu shay'un fil khaliqi, ba wani abu da ka saduwa a wurin talakai min al haqqi, da wurin Ubangiji, babu abin da zai samuwa ga talakai kowane iri na, shine ka'inan ma kana, illa bi hukumil qudubi, sai da hukunci na kudubi. Don Allah wannan tadabirin al'amari na an ka jingina ma kudubi ko ba tadabirin al'amari ba? Don shi wallahi ya ku yan bid'a arewacin Najeriya, ya kamata ku ji tsoron Allah, ku tuban ma Allah. Malam Lawal Turayen irin waɗannan maganganun ya zakuro yana tona musu asiri, sun ka hirgice, shi yasa ko ina zagi akai. Wai kun san abin mamaki kai, har yanzu cikin Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani yake cewa walaysa li ahadin min ar-rijali an yudhila kafata ashabihi al-janna, ba wani wanda adda iko ya shigar da dukkanin al'umma ce aljanna bi gairi hisabin wala iqabin, ba tare da hisabi ba, ba tare da uquba ba, walau amilu min az-zunubi ma amilu, ko da sun aikata komai sun ka aikata na zunubi, wa balagu min al-ma'asi ma balagu illa ana wahadi, inji Tijjani. Wai babu wani wanda ya isa ya kwashi al'umma ta ya kai su aljanna ba da hisabi ba, ba da wata uquba ba, duk abin da sun ka aikata. Shi yasa kaga suna kasassaba, shi yasa kaga sai kaga kawai wani an nada mai rawani, wai ya ce wai hwadin sama da kuka gani kan manzon Allah na, ƙasa da kuka gani awahun manzon Allah na. Wannan ya zagi manzon Allah ko bai zaga ba? A samu wani wai tukururu nan Afirka wai kawai ya zauna ya ce wai in ka gara kuri manzon Allah ka gani. Waɗannan sun ci mutuncin manzon Allah ko ba su ci mutunci ne ba? To ba su sun ka fara ba, Tijjani ya koya musu wa manzon Allah ƙarya. Ina Tijjani ya koya musu wa manzon Allah ƙarya? Har yanzu cikin Jawahirul Ma'ani. Shi dai Tijjani shehin su yake ce akhbarani sayyidu waladi Adam sallallahu alaihi wa sallam, wato shugaban halittun ɗan Adam ya ba mu labari. Wane ne shugaban halittu? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yace ya qazatan lama naman, wai halke ba cikin bacci ba. Tijjani zo faɗa mana ina ka gamu da manzon Allah. Shin wa isko ne kai ka isko shi ko shi ya isko ka? Don Allah ya ran musu ko bai ran musu ba? Wai ya qazatan lama nama, mi ya faɗa ma? Qala li anta min al-aminina, ya ce kai Tijjani kana cikin amintattu, wa kullu man ra'aka min al-aminina in mata ala al-imani, duk wanda ya gane ka yana cikin amintattu in dai ya mutu akan imani, ma'ana ba a yi mai hisabi, babu wata uquba, babu tambayar kabari, duk bala'ukan da za a gani bai gani. Wa kullu man ra'aka min al-aminina in mata ala al-imani. To kusa inda ko wannan ya shigo sai ya ce wa kullu man ahsana ilayka bi khidmatin aw ghayriha, haka duk wanda ya kyautata ma da wata hidima ko watanta, wa kullu man ada maka, da duk wanda ya ciyar da kai kai Tijjani, ya da hululal jannata bila hisabin wala iqabin, wai za su shiga aljanna babu hisabi babu ukuba. To jama'a kuna tsammanin su bar Malam Lawal Tirami ya zauna lahiya? To waɗannan abubuwan Malam Lawal ya ɗauko shi yasa sun ka taro bala'i da yake su ko 'yan siyasa galibin su wawaye na. Dama suna da hikidi, suna da wani munahucci cikin zuciyarsu game da Malam Lawal Turayo. Sai ya zama abin da aka cewa mai son kuka an ka jehe shi da kashin awaki. Dama gaba suka biɗa wadda za su wa Malam Lawal Turayo cin mutunci, sai ga wata dama ta samu. To muna roƙon Allah, duk wanda ya laɓe ƙarƙashin ƙasa yana ƙoƙarin sai ya cutar da wannan bawan Allah, Allah ka kare shi, ya Allah ka kare shi, Allah ka ƙwaci mulki gare. Wai wannan mutumin wanda kuka gani kamar wani na Allah lokacin da shina biɗan mulki, wai yanzu ya samu izza, ya samu mulki, wai shi yanzu bai ga waɗanda zai faɗa da su ba sai masu addini. Muna roƙon Allah ya kare shi, muna roƙon Allah ya kare shi. To waɗannan aƙidun sun ci karo da Alƙur'ani, sun ci karo da hadisan manzon Allah. Allah maɗaukaki yayi ta huɗa muna cewa ba a kiran kowa sai shi, ba a roƙon kowa sai shi. Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi, waɗannan da kuke kira wanda ba Allah ba, kowa ka kira.
Ba a kiran manzo Allah lokacin musiba, ba a kiran mala'ika lokacin musiba, ballantana wani Shehu Tijjani, balle wani Inyasi, ba a kiran Rabi'atul Adawiyya, ba a kiran Shehu Usmanu lokacin musiba. Wa aka kira? Shine Allah. Wallazina tad'una min dunihi, Allah ya ce ma yamlikuna min qidmir. Su mallaki ko da ƴan kwalhon nan da an lulluɓe da kundar dabino ba. Abdullahi dan Abbas da ya zo fassara abin da aka kira qidmir, ya ce allufafa allati takunu ala nawati tamr, rigan nan da an lulluɓe da kundar dabino, wai duk dai Allah ya gwada ma kowa ya gaza, shi dai adda komi, shi adda kowa. Ma yamlikuna min qidmir. Allah ce in tad'uhum la yasma'u du'aakum, in ma kun kiraye su ba sa jin kiran ku, walau sami'u mastajabu lakum, ko da sun ji ku ba sa karɓa muku. Wani suna abin da sun kai sallah ce.